Sai Allah ya ci gaba yana cewa wa man kana fi hadhihi a'ma. Wa man kana fi hadhihi, duk wanda ya kasance a cikin wannan, me kenan, cikin duniya, a'ma, ya kasance makaho ne, fa huwa fil akhirati a'ma, to ranar tashi alkiyama kuma zai kasance makaho. Kun ga idan aka yi fassarar gunduwa gunduwa, ma'ana kalma da kalma, makaho zai ce mai kenan? Zai ce akwai matsala, a sake duba wannan aya. To an ce duk wanda yake a cikin duniya makaho, ran tashi alkiyama kuma zai tashi makaho. A yayi 2-0 kenan, ko ba haka ba? To ba haka magana ba. Shi yasa kowane lokaci wannan da wannan ayar da aya ta gaba da zamu karanta yana nuna mana cewa duk wanda ya ce shi kawai Ƙur'ani ne kawai zai bi, to yana da matsala. Saboda ma'anoninsu ba za ka iya fahimta ba sai ka yi mai, sai ka shiga cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ka bayani yadda aka saukar da ayan da dalilin saukar da ayan da me ake nufi da wannan aya. An gane ko? Saboda mai wannan aya a larabci idan za mu karanta ba mu da wani fasarar da ya wuce wannan. Duk wanda yake makaho a duniya, to a ranar tashin kiyama ma makaho zai tashi, ma'anar shi kenan. So amma hadisai a cikin tafsiri sai suka ce wa man kana fi hadhihi a'ma, duk wanda ya kasance makaho a nan duniya, ba makawantaka ko kuma abin da rashin gani na ido ba, a'a, rashin gani na zuciya ake magana. Ta ina za mu gano wannan? Sai mu duba can wata aya, sai Allah subhanahu wataala yake cewa a cikin suratul Hajj: fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ku sani cewa ba ido ne yake zama makaho ba, a'a, zukata ne suka rufe su zama makafi. Ai ta karanto wa mutum aya, ana nuna mashi ayoyin Allah, amma bai gani. To rashin gani na zuciya ake magana, ba rashin gani na ido ba. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka akwai makafi da yawa mahaddata Alkur'ani ne, sai mu ce musu makafi. Kuma a ina Qur'ani yake? A cikin zuciya yake. Kun ga ba makaho ba ne. Akwai malamai da yawa masu fatawa, wajen Ibn Baz da sauransu, su Ali Sheikh, duka ga suna masu fatawa, fatawa suke badawa, amma makafi ne a ido, amma a zuciya sun fi ka gani. Eh, ƙwarai kuwa, tunda za su haddace ayan Allah, za su haddace fassarar aya. Yanzu mu duk yadda muka kai gani za mu duba, mu karanta, mu sake duba, mu gyara. Haka ne ko ba haka ba? Amma su a zaune za su yi idon a rufe, ka karanta su fassara maka, su baka bayani. Duk abin da aka faɗa wannan sai su faɗa fiye da wannan ma. So kaga ba za a kira shi maka. To saboda haka anan ana nufin rashin gani na zuciya, ba rashin gani na ido ba. To duk wanda ya kasance a cikin duniya a haka, a'ma anil haqqi, shine ma ya ce duk wanda ya kasance makaho akan gaskiya, fa huwa fil akhirati a'ma, zai kasance a ranar lahira makaho. Ta wace hanya? Sai malamai suka ce ta hanyoyi da yawa. Ko dai ya kasance a bashi littafin ba zai iya karantawa ba. Shine wata aya take cewa an bashi littafin fa, ga komai a hannunsa, ya duba, amma sai ce ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya. Ya ce ya kai cona, ba ba da littafi na ba, kuma ga littafin shi an bashi. A ce ya karanta, ba zai iya karanta ba, sai ce wa lam adri ma hisabiya, to masu hisabi na ba, ni ba san me ne ba. An gane ko? Fa huwa fil akhirati a'ma an tariqin najati, ba zai iya fita ba. Karshe ma ya ce wa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, ba ba ni littafi na ba, kuma ga littafin a hannunsa. Saboda mai an ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kowa an hada shi da littafinsa, amma shi ba zai gana shi ba, saboda a duniya ya kasance bai ganin gaskiya. Wa adallu sabila, kuma ya fi kowa bacewa, ya bace bacewa wanda yake mai nisa.